Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aisha Bello Mahmud ke muku marhaban a cikin shirin 'Yanci da Rayuwa, shirin da Freedom Radio ke ɗaukar nauyin kawo muku. Makasudin wannan shiri shine yin kallo na tsanaki kan irin taskun da ake samu na ƙaruwar laifuffuka da yadda cunkoso ya ta'azzara a gidan gyaran hali da tarbiyya. Muna yin duba kan batun jan kafa a kotuna, abin da yake barazana ga tabbatar adalci. Kazalika mukan yi duba kan alaƙar da take kasancewa tsakanin 'yan sanda da jama'a. Biyo ni tare da abokan gabatar da shirin. Barista Badi Abdullahi Mu'az, barka da shigowa.
To mai sauraro, salamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan a gefen ta muna tare da Hajiya Binta Abdulhamid, Director Schools, barka da shigowa Hajiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan muna tare da abokin karawa ta Baba Jibo Ibrahim, barka da shigowa.
Jama'a barkamu da wannan lokaci.
Sannan a gefen sa muna tare da kakaki na rukunin kotunan shari'ar musulunci Muzambil Ado Fagge, barka da shigowa.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kuma an jima kaɗan za ku ji mu tare da abokin karawar barista Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa.
Kowa ya zaɓi nasa.
Amma a yau zan fara ne da cewa alhamdulillah kuma masha Allah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai jin kan bayansa, kuma haƙiƙa wajibi ne a wannan shiri da Allah ya amince ya ba mu dama muke yin sa muka samu tagomashi na falalarsa. Muna kuma godiya ga dukkanin shugabanni, iyayen ƙasa, 'yan kasuwa, manya da ƙananan attajirai da masu ƙaramin ƙarfi da suke shigowa wannan shiri su yi tallafi ga mutanen da ba su san su ba kuma ba su san daga inda suka fito ba, domin dai duka su samu sassauci da rayuwa mai inganci. Mun yi jerin gwano na shirye-shirye guda biyu wanda ma iya cewa ba za mu ce sun tada hazo ba, amma a wannan teburi mu idan muka ce an tada hazo, to ka tabbatar gajimarai ne aka samu a sararin samaniya ba ƙura ba, kuma za a samu ruwa mai albarka wanda za a yi shuka a samu wato yabanya mai kyau.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Amma wanda muka yi magana a kansa ɗan bijilantin nan ɗan kwamiti wanda ya sadaukar da rayuwar tsawon lokaci kan al'amuran al'umma, shi ma ya shigo ya koka kan cewa ya rasa hannu, sai kuma ya samu tallafi kan tallafi.
Na'am. Haka ne.
Ya samu tallafi daga ɗaiɗaikun al'umma tun daga kan tsohuwa da ta kawo mana ₦1,000 nan zuwa waɗanda suka kawo 50,000, zuwa kuma kan waɗanda suka zo da babban tallafi gagarumi suka ce ma wato za a gyara masa hannunsa.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Ƙwarai.
Bayan an gyara mai hannu, wanda yake da ciwo za a rige daidaita shi, kazalika wanda kuma aka yanke za a yi mai sabon hannu.
Gaskiya ne. Haka ne.
Sannan kuma aka ce ga babban kyauta ta a Daidaita Sahu.
Ƙwarai da gaske.
Amma haɗi da shi ma wannan bawan Allah da muka tattauna da shi, zan so a cikin karɓe ni a nan ka ai ta ji na ni ne kaɗai, in yi so kuma sai Baba Jibo da Muzambil su ɗora.
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ma dai da hamdalar zan fara hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi. Rabbi gifirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka duk inda ɗan adam ya tsinci kansa ba shi da abin yi iya illahi wa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya da ya halicce shi ɗan adam kuma ya ara mishi numfashi kuma ya ba shi rai da lafiyar da zai iya ma zuwa ya koka ko kuma ya yi hanyar da za a koka a samu mafita. Babu babban al'amari da ya wuce wannan, domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana wanda ya fi alheri shine mai fitar da mutane daga kunci mai kuma sadar da farin ciki ga al'umma. To bayan Allah nan sun zo sun koka, kuma dama haka shirin namu ya gada, idan an yi na yau sai a ce a haɗa da jiya, sai gashi an ce wannan ma matashi ɗan fage da su ma matasa suka yi masa ta'addanci ya rasa hannu, to shi ma aka ce a zo a evaluating ɗinsa, shi ma ya shiga cikin wannan ƙurar ya tafi ya samu lafiyarsa ko ba komai a ce hannun akwai wanda za a yi masa constructing ya zama ba don gulmi ba ne. To ga kuma wannan a daidaita sahu. Shi a daidaita sahu abu ne da zai iya kawo maka daily income. Kin ga kayan kaji, abinci sai an zo an siya, sai ana nema. Abu ne da ake yi amma sai ran da buƙatar su ta taso. Wannan kwa in dai zaka hau hanya to zaka samu, kuma kai ba wani ne yake jira ka dinga bashi balance ba. Balance ɗin nan naka ne, in dai aka alkinta aka adana ba shakka za a sami yadda za a samu mafita. To kuma sai ga wannan kuma na bayan wanda ya taho na wancan makon, shi ma kin ga gaskiya al'umma ba abin da za a ce musu sai dai Allah ya saka da alheri. Ni Freedom mako ta taɓa cikwakwari irin wannan?
Cika musamman a kisa akwai sanda wata yarinya ta yi yau kuwa ta ce za ta sayarwa duk wanda zai aure ta mota, za ta ba shi gida, za kuma ta ba shi kyautar maƙudan kuɗaɗe.
Na'am. Haka ne.
To a ranar Freedom tun daga bakin titi zuwa nan samari ne Suka cika ta wanda suke so su aure ta.
In son banza. Da ta goma shi.
To gaskiya wannan shirin shine yafi wannan na wanda muka tattauna wanda ya shiga wanda ya koma musulmin nan zan iya cewa cika a Freedom Radio.
Aikin ga wadda ma ta yo ta tsoro hijabi ta taho ana cikin shirin ta zo ta yi kuma abin da ya dace, kuma duk wani ɗauki da ya kamata na gaggawa a lokacin ta ce ita dai sai ta ba da shi, kuma ta ba da shi, wanda daga baya ma ya koma yana hannunta, kuma daga nan bata tsaya ba sai da aka ɗora ginin, aka tafi aka wuce gaba, aka tafi inda ake ganin ya dace a je a ɗora ginin nan yadda za a sami cikakkiyar makoma, kuma aka yi hakan.
An muka hira a teburin nan, ɗaya daga cikin mu ya tafi da yaron nan.
Ƙwarai.
Ya ce je ga inda yake zaune. Kin ga taimakon gaggawa da ya fara samu kenan.
Na waya.
Ya ba shi kaya da zai saka saboda kai ya yawo, ya ce kayansa guda ɗaya.
Gaskiya.
Sannan kuma ya ce zai ba shi abincin da zai ci a wannan lokacin. Sannan aka ɗauki kuɗi aka tattara masa kuɗi a teburin nan aka ba shi ₦20,000 a lokacin.
Aka ba shi waya.
Ya je shi ya sai masa waya, shi da ya tafi da shi, mai ba shi kayan da zai saka. To kin ga a teburin nan dama ana shirin ya samu tallafin gaggawa. Ya ce sai na je na ga inda kake saboda kar ka je ba kuna kwana inda alal misali ko da ruwa ko da To amma a ranar Litinin ɗin nan sai ga ta tazo.
Dace ba. Ƙwarai.
Kuma ta bibiye shi, ta ɗauke shi ma kawai ta ce taho ka zama ɗana.
Haka ne, haka aka yi.
To kuma ba na jin zan ce ba ta haifi, ba na jin a shekaru dai Ta haife shi, ba ta haife shi ba, amma tarin wata ce ni na samu ɗa.
Ta haife shi.
Zan so in ji ta bakinka.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka kamar yadda duka kuka yi wannan tsokaci, ni din ma dai haka na karɓi wayoyi tun daga ranar da aka yi airing wannan program ɗin, ranar Monday kenan. To mutane da yawa akwai waɗanda suka tako suka zo ofis ɗina. Banda waɗanda suka yi min waya. Su abin da yake ba su mamaki da kuma ɗaurewar kai yanda ainihin wato kasancewarsa shi musulmi ne tun farko, sannan kuma kasancewar irin halin da ya samu kansa a ciki, sannan ya ce kuma ya samu ilimin, wanda akwai wanda yake faɗa min cewar wato samun ilimin da ya yi ne aka kai shi ya yi, sai kuma Allah ya kimsa masa imani a ciki, ya sa mar kuma tunanin yadda zai tantance tsakanin wancan littafi da wannan littafi. To wannan abin ilimin da ya samu shi ya bashi wannan wato wayewar da kuma ilimin sanin, sannan kuma sai kuma wata hikima ta Ubangiji da ya kimtsa masa imani, domin da ba a sa mar imanin ba, duk da yayi wannan tunda da yawa suna nan sun yi ilimin, sun shigo cikin mu sun yi namu ilimin, sun sani kuma sun san nasin, wanda shi kuma amma wannan dalilin shine dan su yi tawili, sun zo sun nemi ilimin ne dan su yi tawili akan yadda za su wato halakar ko kuma wato shigar da waɗansu masu raunin cikin wani hali. To alhamdulillahi, babu shakka a wannan bigiran ba za mu gushe ba, za mu yi godiya ga waɗanda suka kawo gudunmawa, musamman ma dattijuwa wanda ta kawo ₦1,000. Wannan ya tuna min abin da muke faɗa cewar shi taimako in za ka yi ba wai sai da kuɗi ba. Taimako ba wai kuɗi ba ne za ka ɗauka kawai ka ba da kuɗi ko ka ba da kaya. A'a, wato addu'ar da za ka yi ma taimako ce. Ka ji abin ka koka ka ji ai akwai yanayin da aka ce idan ka ga ka shiga wani cikin wani yanayi da ba za ka iya kawar ko kuma hana wata baɗala da ake aikatawa ba, ka ƙi abin a zuciyarka, shi ma imani ne, duk da dai an ce yana daga cikin rauni, amma dai shi ɗin ma imani ne kuma. So irin wannan abubuwa shine, irin wannan taimako shine abin da ake buƙata. Wani addu'a zai yi, kin ga ba a san shi ba ma, su ne masu ba da taimakon ɓoye, su ne masu ba da taimakon ɓoye wanda ba mu san su ba mu kanmu, amma sun ji kuma daga wurin da suke sun yi addu'a, kuma kila wannan addu'ar Allah Ubangiji ya karɓe ta.
Allah ya amsa ma ban tunanin numfashinka ba. Ya da kai magana cewa alal misali masu ba da taimakon ɓoye mafi yawanci kashi 99 masu zuwa teburin nan su ba da taimako, masu ba da taimakon ɓoye ne. Wasu a gate suke tsaya su bayar. Za ku wanda yake da number wayata. Saboda shi san da ya zo lokacin ana cashless lokacin ya taimaka da shi. Ni ya manta ya kitsin da ya fara taimakawa, to sai ka number wayata kuma yake saboda shi ba sai ya zo nan ba. Amma da ya ji kitsin yaron yana da number wayata. Kawai shi ma ta waya a gurguje da niyyar ko zai same mu. Ya kawo masa leda da kaya har da takalmi da sabulun wanka, to ya kaji ₦20,000.
Baba dan fansho. An mana wegi kuma daman yadda kika faɗa mutanen ba mu ma kanmu ba sanin su muke ba. Kuma in ma ya kama ka san mutum, jan kunnen da zai maka na farko shine ka a kuskura a ce a kama sunansa a ce shi ne yayi wannan abu, shi Allah yayi wa kyauta aka yi da dama hagu bata sani ba.
Da Allah suka nufa.
To shi ma haka ya zo ya dinga zirya.
Har sai da ya zo ya kawo wannan kuɗi naira 32,500 da kuma kayan sawa set 7. Su ma ga su nan ana dai gani.
Tubata ta kawo kaya, wani namiji ya kawo kaya duka a gate suka kawo ɗaya, akwai da kawo kayan ma da naira 2,000, akwai da kawo kayan da naira 5,000, akwai wata ta kira mutum daga Rogo, ƙaramar hukumar Rogo, sai ta ga addu'a da ta yi mana, ta ce ina da buƙata, ina fatan kuma addu'a Allah ya sa buƙatar nan ta biya.
Na'am. Allah sai.
Ta turo naira 5,000, za ta ce ma sai bayan ta yi albashi, amma sai ga 5,000 ɗin ta turo. Ta bakin Muzambil.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato musulmai sun yi ƙoƙari tunda a wannan abin dama da muka zo aka yi wannan shiri, aka ɗauki wannan shiri, ya magana cewa an ja hankali na musulmai cewa su fito su taimaka. To alhamdulillah, alhamdulillah, musulmai sun taimaka. Kukan da yake na rashin yan uwa, to fa ya samu yan uwa. Gashi har wata mata zo ta ɗauke shi ta ce ya zama ɗanta. So kin ga babu abin da za mu ce da mutane sai da ce Allah ya saka musu da alkhairi, kuma duk wanda ya yi wani abu da wanda ya yi addu'a, to Ubangiji Allah ya biya wa dukkanin kowa bukatunsu na alkhairi.
Ina ganin bari in ji ta bakin Hajiya, ɗaya daga cikin wato iyayen da shi wannan matashi ya samu.
Mun shiga sauran 'yan godiya domin kowane lokaci a cikin godiyar Allah muke. Kuma ni abin da ya faru fi sabilillahi na san zai faru sama da haka. In fact iya waɗanda suka kira kuma ba a daina kira ba. Shi Kano Allah yawa wannan garin baiwa. Gari ne da ake son annabi sama da ko'ina. Ni na san wannan saboda kana ji daga wasu za su faɗi hakan ko da ƙasashen larabawan ne ko garin Madina ba babu sama da Madina. A tunda nan yayi rayuwarsa to sai dai mu zo kyankyankyan a soyayya daidai gwargwadon su an wa annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan garin. To don haka nan yayin da duk abu ya bujuro ta irin haka saboda wannan koyarwar da da abin da kowa yake so ya sama na daga cikin abin da aka kwadaitar da shi, to dai dama na san yau ciwo za a yi a tokau. Kuma fi sabilillahi irin wannan al'amarin ni yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake so a rayuwa. Ina tsammanin mun daɗe muna sauraron ku. Ina jin da program ɗin da aka taɓa yin kintuna barista muka kira ki wata rana na muka ce mu fa ga muna mun tafi prison.
Eh, ƙwarai.
Kintuna?
Ga 'yar hizba ma da kika riƙe shekara guda, yarinya, kuma kika yi initiating aka mai da ita inda ta fito aka yi mata auren kuma aka yi da abin da za a yi.
So irin wannan daman lallai yawa ƙwarai da gaske ita ma. To ƙwarai da gaske don haka da wannan abin ya faru daman na san za a yi haka kamar yadda na faɗi. To kuma gaskiya iya abin da na gani yanzu ma kaga yau din ma tururuwar aka yi dai tunda na tadda waɗanda suka zo daga ƙungiyoyi suka tattaho da kayan da zai saka suna cewa su fa za su anshe shi koman din ma dan yanzu wannan wadda ta fita shugaban nan ɗaya da ƴan rakiyarta sun ce dukkanin matakan uku za su yi, za su ansa, za su ba shi aikin yi. To haka za a yi ta yi kuma banda fa ɓoyayyun shugabanni da suka kira ku an ƙi a yi magana. Yawwa, to muna yi wa Allah godiya da haka. Ni dai daman da aka ce to mama ko zaki tsaya ki tsokaci sai na ce eh jan hankali zan yi. Saboda mu ne kaɗai al'umma Hausa Fulani arewacin Najeriya ba mu da wani shiryayyen tsari na kota kwana. Ma'ana wannan Allah ya kaddara masa cewar zai taho wurin ku a yi magana, amma da ire-iren shi sama da 100. Allah shi kaɗai bawa kansa sani a cikin birnin Kanan nan waɗanda suke cikin kwatankwacin irin haka, ko kuma matsala wadda ba a ce ba a'a conversion suka yi ba, amma musulmai ne cikin ƙangi. Amma tun da ba su da yadda za su yi su taho gidan rediyon a kawo su su faɗa, kuma kyawun musulmai, ma'ana waɗanda suke mutanen kirki ne, ba wai wata cutarwa ba ne, a'a suna nan barjek a kan titina, suna nan Allah shi baukansa sani. To kamata yi yadda sauran al'ummai suke su tsara rayuwa, haka ya kamata Hausa Fulani mu yi. An zo wani level na duk wani na kudan a daina shi domin ba inda za ta kai mu wannan abin. Da lokacin da aka taɓa tura ni na wakilci wata ƙungiya a nan jihar Kano, aka ce mu je Kaduna za a yi tarayya ta dukkanin ɓangarorin arewa. Ana jaje irin waɗannan tarurrukan sun kai su uku. Sai ka ga dukkanin state na arewa problem ɗin da ke cikin wannan ɗayan shine a can. Harka ce ko ta almajiri ko ta destitute ta drugs ta waye iri ɗaya ne. Amma abin da yake ta ban mamaki, sai ku yi zama na farko, in aka ce after iya kotu za ku yi zama na biyu, sai ka ga da aka ƙara dawa drawing board ɗin, still militating problems aka yi listing ba action taking ba. So me kenan? Menene ba za mu iya mu action ba yadda muke ganin sauran 'yan uwanmu ƙabilu suna yi kala-kala ƙabilun Najeriya?
A cikin birnin Kanan nan da akwai orphanages wanda suke kiristocin suke running, kuma fa an sani. Kai a cikin namu ma na gwamnati, ni ba wani in zan faɗi magana ina faɗar ta ne a yi min afuwa, ba wai dan in tsokani kowa ba in ce bai iya ba, a'a, ina son in fito da abu ne ƙarara kowa ya gani, kowa ina shi tunanin. Sai da aka kai a cikin birnin Kano, a cikin gidajenmu na orphanage wannan na Nasarawa, ina jin wajen shekaru 2 da suka wuce, sai da aka samu an ba ɓangaren kiristoci nasu na kansu, aka samu wadda za ta rinka kula da yaran. Mace ta taho tiren tiren ta same ni ta ce to ga fa abin da yake faruwa gidan orphanage din Kano State. Kuma suna su ɓangaren ma tunda su daman kullum da yan kuɗaɗen su a jikinsu, an saka musu TV, an harkokin rayuwarsu lafiya lau yake tafiya. Ni ce na tashi har gidan wadda ta taɓa riƙe wurin orphanage din sai da naji, wadda yake a wannan lokacin kuma director ce guda a ministrin da suke lura da wannan abu. Sai ta ce min ne haƙuri, kirikiri ta gani. Ta ga kenan da hannun da ya fi nata ko? Ko ba fi sabilillahi ba. Nufi na mu kalli abubuwan nan musulmi gaba ɗaya mu duba mu yi wa kanmu faɗa. Babu wani wanda zai zo ya taimake mu in ba mu taimaki kanmu ba. Sannan kuma haka za su sinano su je su samu corrupt officials a cikin birnin Kano. A rubuce-rubucen an baka ɗaka tafi, kuma an san kowaye aka ba. Kabila ne zai je ya hau jirgin sama ya tafi. Amma ni ina geza ina principal I could recall da akwai ɗaya daga cikin malamai na, Allah ya mata rasu, Hajiya Asma'u, haka ta rinka zirga-zirga ba ta da ɗan kankin kanta. Ta taho nan Kano ta rinka zirga-zirga a bata ɗa, haka aka yi ta cewa ta koma ta ƙara zuwa wata interview saboda dalolin da za ta ba su babu. Ku yi haƙuri, ba ruwa na, ku je a yi ta bincike duk an yi, ba wai ba a yi ba ne. Kaddara sai ta sa a wannan shekarar ita kuma Allah sai ba ta ciki dan ta zo haihuwa ɗan suka mutu. Eh, shi Usman ɗin, ita duk wanda yake jina ya san an yi wannan
Allahu akbar.
Allah ya karɓi shahadarta.
case in dai ya
Allah karɓi shahadar.
Amin.
zaman geza. To ni nufi na me ya damu al'ummar mu? Me isa mun fi son abin da yake a kudindine yake a munafunci? Ba zai yiwu ba mu fito mu yi abin da ya kamace mu. Malaman mu suna nan, Allah ya azurta mu da su. Masu mulkin waɗanda suke da dukiyoyin a hannuwansu da za su iya irin wannan abin. Da akwai wani bawan Allah da aka ce a Zamfara State, ka san shi tafiya ibar nan inda aka je aka yi wannan abubuwan, ya ɗebo mutane, ya ɗebo yara, ya zo ya kawo su.
Alhaji Umaru Kwabo.
Alhaji Umaru Kwabo. An ta turo mana bidiyon sa. Har ya yi wakafi, ya foundation ya ce ko ya rasu waɗannan ɓangaren dukiyar ai ta tafiya a haka.
Wakafi yayi.
To fa muna da shi da sama da shi a dukiya fa. Muna da shi da sama da shi a dukiya. Allah na tuba, abin nan fa yafi ƙarfin ka tara mutane a ƙofar gida ka ba su abinci su tafi kullum. Dukiyar da waɗanda suke da dukiyar fa da za su iya yin irin wannan na kwabo na kwabo a kowane state na Najeriya su aji. To ni ina mana wannan tunin, duk da yake mafi yawansu ba za su ji mu a rediyo ba don ba su sauraron rediyo, amma wannan su zai ji ai. Idan aka ji is high time Hausa Fulani su fara irin waɗannan abubuwan. A tafi ƙungiyoyin nan irin baiwar Allah nan yanzu da ta shigo, ta ce ƙungiya ce ta al'ummar mata da suke son aljanna. To a koyarwa da mutane kai waɗanne hanyoyi ake bi a tafi a yi rajista irin wannan. Sannan ku ci gaba da wayarwa da mutanenmu wanda suke da dama ta dukiya, wadda wasu ma ba su fita sunansa an sani ba, amma su sun san me suka mallaka.
Gaskiya ne.
To a fito a irin haka so that case in an same shi irin wannan, to maza maza kafin agajin kowa ito da wurin ma'ajiya. Yanzu kafin mu shigo nake gaya barista, na ce mun yi tafiya mun haɗu da 'yan Kenya. 'Yan Kenya suke cewa su suna da abubuwan da suke cewa safe haven, inda akwai abuse ko a cikin gidaje ne. Idan ɗa yana cikin wata hanya da yawwa da ake son a tursasa shi, sai ya bi hanyar da ike ba ta Allah ba ce, ana son a wulakantar da shi ko kuma a buɗa mishi ya sayar da kansa in mace ce ko ta shaye-shaye, wanda yake irin wannan fa da akwai su.
Idan akwai cin zarafi.
Shugabannin makaranta da yawa in an zauna sukan faɗi cewar a girls institution gashi gashi in an gano in suka je gidan sai su tada ai a cikin gida ne da maman da suwaye da suwaye duk su ma sun, to ya za a yi a kuɓutar da wannan din? Ina za a saka shi normal society ya ti in shi ya tashi bai so, tunda ai al'amarin duk a cikin zuciya ne, kuma Allah shi yake shirya da zuciya, ba wanda ya isa da zuciya sai Allah. Ya faɗi wannan babu adadi, shirya ta sace. To a hakan kuma daga cikin mummuna yake fi da kyakkyawa aiko, ko ba a haka ba ne tsarin Allah yake ko? To idan an samu irin hakan, ina ne gidan farko? To idan da akwai gidan da yake za a je a aji kafin a ce okay bari a kai ka normal normal, domin normal normal shine ka shiga gida da kowa da kowa yake nan za ka yi rayuwa. To shi kenan su kuma a nan sai a ce to wani ya ce wance ta koma gidansa. An san iyayen daman inda suke, in aure ne ya tashi za a musu magana a ba su hakkinsu.
Amma kuma an kiyaye ta, an sa mata tsaro aka. To mu babu, amma kaji su suna da shi.
To Musbahu Lawan Ƙofar Nasara, daman nace abin da suka kai ne alƙalin mu a wannan teburi, domin alal misali shi wannan matashi daga gurin ku ya fito.
To, ba su assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda manaja ta yi magana, so shi wannan yaro na san shi a gidan jiya da gyaran hali, kuma an zauna da shi alhamdulahi, zama na gaskiya da adalci. Kuma kullum magana da nake faɗa shi ne, shi ma faɗin da nake masa a matsayi na uba, mu gidan jiya da gyaran hali muna yi masa faɗa na cewar ya ji tsoron Allah, shine ji. Sannan kuma ya zamto mai gaskiya da amana da wato kiyaye dukkanin wani abu da ya kasance, saboda yanzu mutane kusan an bashi yadda, an ɗora masa yadda, to karya wannan yadda da mutane suka bashi. Wannan shine faɗin da nake masa na farko. Shi wannan kesinsa wannan kuka gani ma kenan ya mukan ce gidan ajiya da gyaran hali duniya ce, domin akwai wanda suka fi shi ma kuma suna nan birjik. Kuma alhamdulillah, wannan za ta sa ni ma yau zan yi gori. Gorin da zan yi kuwa shine, kullum a teburin nan na sha faɗa na ce mu dinga koyi da mutanen kudancin Najeriya. Na sha faɗa a wannan teburin na taimakekeniya wanda kusan ba ma yi. Yanzu bara in ba da misali, akwai mata guda ɗaya, dole ne ya ba mata. Mu gidaje da gyaran hali gida ne wanda za mu karɓi musulmi, za mu karɓi wanda ba musulmi ba. Wannan mata takan yi abinci, idan yau muna da mutum 2,000 a gida, sai ta yi abinci na mutum 2,000, kowa sai ya samu, kuma kirista ce.
Kuma a nan Kano.
A nan Kano. Kuma ita kaɗai da lemo da nama.
Gidan marayu ma haka.
Baya kai.
Waɗanda suke yi a da, na farko marigayi Sarkin Kano Ado Bayero.
Allah ya gafarta masa.
Allah gafarta masa. Ya jaddada rahama.
Alhaji Aminu Ɗantata, Hajiya Mariya, Khalifa Isyaku Rabiu,
Allah ya gafarta musu. Sheikh Jafar.
Sheikh Jafar, gidan Malam Nasiru Kabara ke riƙe da zan ce duk wani taimako a gidajen ajiya da gyaran hali a jihar Kano, domin suna yi, wallahi wani ma bai sani ba. Domin da ba irin wa'annan gidan, to da sai mun yi kukan da fiye da yadda ake tunani. Kullum nakan faɗa, kudancin Najeriya abin da suke, mutum sai ya je shi sai ya ce yayi kaza, wanda da na je wani na faɗa a nan teburin da ta faɗa, na taɓa zuwa a Kirikiri, da na shiga Kirikiri na ga masallaci an tamfatsa shi, na ce waye wannan? Aka ce Almustafa ne. Shi kuma yayi koyi ne, Hamza Almustafa, shi kuma yayi koyi ne da wani fasto shi ma da ya gina katon guri shi ma a nasa ɓangaren. Shi kuma wanda ya sa shi yayi wannan aikin dan masanin Kano ne. Shi ya sa shi ya ce to kai ma ka zo jihar ka, aka ya ce ka yi a gurin, ya nemi permission ya yi. To shine shi ma dan masani ya ce ni ma bara in dawo Kano. Shine duk wanda ya je cikin gidan gyaran hali na wanda za a ga an gina masallaci wani dan gangane, to dan masanin Kano ne ya gina shi, ya ce ni ma na masa da kaci.
A cikin a nan Kurmawa.
A nan Kurmawa.
Inda suke karatu, suke makaranta.
Eh, akwai masallaci na nan wanda Abdurrahman Adisa, wani tsohon soja da aka kai, To shi ne ya yi shi foundation din, sai ya ɗan yi shi haka, to shi kuma da sai ya ƙarasa shi, ya fentin, sai ya koma.
Eh, mun san.
So mutane irin wa'annan ku ne yanzu kuke, yanzu wannan tashi ce ta fito a kuka sani. Akwai wanda kwanan nan ni da shi yana kuka ya ce sai na koma wani addini, saboda na farko mu dai ba mu da gaskiya. Wannan halin mu ne, dole mu faɗa ko muna so ko
Akwai masu gaskiya.
A dai
Wasu ba
akwai masu gaskiya, shi ne nake gane ai a tagarin sun fi yawa.
Ka ai mana gaba ɗaya.
Ba ta garin mun fi yawa, ba ta garin mun fi yawa. Kuma kabila ne ya shiga musuluncin, aka zo aka damfare shi, aka yi masa abin da bai dace, wanda shi da kansa yake kuka ya ce shi zai kashe kansa ma.
Ana a prison nan?
Yana nan, ina ji ya fita ma, wanda ta sa muka sa welfare namu muka dinga counseling din shi, muna ba shi haƙuri duk da ya fita. Da akwai da muka cewa after care, ko da mutum ya fita da gurinmu, to akwai jami'an da za su dinga bin sa. Wanda ƙarshe ma sai da na sa aka kirawo ɓangaren 'yan sanda, na gaya musu su ga abin da wannan bawan Allah yake so ne. Kai ne yau kana riƙe da dukiya, amma ƙarshe dukiya nan wanda yake kuna addini ɗaya ya cutar da kai.
Kuma sannan ka taso ba ka da shi, wanda za ta sa kai wani. Yawancin su irin su masu neman ɗauki suna nan birjik bila adadi. Kuma wani lokacin in ba dan da kafar ba, ta yaya za a sani? Ba za a sani ba. Mu ce ya zami akwai mutumin da ya fito daga prison irin wannan halin, muka kirce mu a akwai liman mu kaza, bara mu gaya mashi, muna tura masa sai liman mu ya ce a to ni alawa sake bani za ku tura mutum ba a taruwa. Inda misali in ɗauko misali da wani addini ne, sai su ce a shikenan zo, kamar yadda take magana wannan.
Sai a yi huɗu ba.
Sai a yi huɗu karɓe shi. To gaya mun, shi liman ya ce, liman da muke ganin jagora ya ce ba zai ɗauke shi ba. Dan Allah ta mutum ne ba zai koma laifi ba? Ta yaya ba zai koma ya game da ɓata gari ya je ya ci gaba da abin da yake ba? Shi yanzu wannan ɗin da ba dan Allah ya kawo masa ɗaukin ba, gaya mun ta yaya ba zai koma in ba Allah ne ya ƙara kare shi? Shine kullum magana da muke, a daina kyamatar mutane. Kullum mun ba da ƙofa, mun ce mutane su je prison. Akwai ƙungiyar da ta ji nama ta ɗan ƙulla haka za ta bayar, amma da duka daga shiganta ta ce ga bijimin sa ta bayar a yanka musu su ci da sallah nan. Ƙungiyar marayu ce ta Gandun Albasa, ta ce ga bijimin sa a yanka musu, ga shinkafa buhu 5 a dafa musu. Kullum maganar da muke, mutane mu dawo mu shiga mu taimaki mutanen mu. Kullum nakan faɗa dole mu yaba wa shugabanmu wanda ya ba da damar nan har a shiga prison a ɗauko maganar prison, wato wanda ya ajiye aiki a Dodon Batta, shine jikon da ya fara ɗaukar ku ko Freedom ya ce ku shiga prison ku ga ya prison take, domin ƴaƴanmu ne, ƙannanmu ne, ƴan uwanmu ne. Ku shiga ku gani, ku zo ku yi reflector gaya mutane. Yanzu da ne yanzu na ce ku taimaka wa wannan, sai ka ga an ce a kai yaro kaza kaza.
To saboda yanayin lokaci na so a ce na ba da dama musamman mun tattauna kan batun shigar ita mai girma Chief Joji ta jihar Kano, domin ta tabbata ita ce yanzu Chief Jojin jihar Kano, kuma wato alhamdulillah.
Mace ta farko man of substance.
To kin ga muna tunanin za a kawo za ta zo da tsare-tsare da sauyi. Ta shiga prison ɗin nan har sau biyu barista. Amma ba a cire kowa ba. Don wata take ta kawo gyara, ta gano me matsalar daga tushe, me ya ja ko me zai faru. Amma zan iya ku biyo mu mako mai zuwa domin jin cikakken dalilin shigar ta. Wata in Allah kai mu mata kafin mako mai zuwa in an fara fitar da wasu daga cikin mutanen, za mu zo da bayanai da jawabai kwarara da cikakkun misalai, kamar yadda wata sojojin ta Kaduna da aka yi a baya ta taka rawa ƙwarai da gaske wajen cire matasa daga ATM. Tsantsayinta da uwa wannan abin ta shiga ta ga matasa ko nawa ne, in dai ka ce ka shekara 2 3 sai ta bi shari'arka kuma ta ga ƙarshen ta. Muna fatan ku a maimaita irin haka kuma fiye da haka, domin Kano tana da ɗimbin matasa. Kuma mu mun shiga prison, mun sha shiga ba da mun shiga muke gani matasa ne.
Gidan ƙwallon ba daɗi.
Matan ma matasa ne.
Ke gani.
To ina ganin kafin mu zo da godiya da wayannan bayan Allah, bari ku ji wasu daga cikin wato bayan Allah da suka shigo shirin nan domin su tallafawa wannan matashi wanda wato ya samu kansa a wato gidan gyaran da tarbiyya, kuma wanda da wato yana addinin Kirista ya kuma koma musulmi. Ga wasu bayan Allah.
Alhamdulillah, farko abin da ya bugi zuciyata na shigo cikin wannan program na kuma albarka shine ranar da aka yi program da wannan bayan Allah dan uwa nan, da wanda ya ji wannan program din hankalin shi gaskiya ya karkato kan shi da niyyar izo i ba da tasa gudunmuwar i hoɓɓasa akan irin yadda ya ji rayuwar da shi wannan bawan Allah ta kasance da irin ibtila'in da ya samu kansa. Wannan abin da ya karkato da hankalina na zo in ga ta wace hanya ni ma zan taimaka in ga cewar an sa masa farin ciki domin ɗorewarsa a cikin wannan addini namu mai albarka. Tunda daman ɗan ciki ne, wani ibtila'i ne na rayuwa ya fitar da shi, tana Allah ya dawwamar da shi cikin wannan addini. Duk kuma ƙalubale, ba mu ce muna ma fatan wani kalubalen ba, ƙalubale irin wannan akan samu fiye da haka. To muna yi fatan ya daɗa jurewa, ya jajirce, da fatan kuma zai zama mai da'awa shi ma cikin wannan addini, tunda daman masani ne kuma Allah ya sa yana da harshen da zai iya mika sako har ya jawo wasu da shigowa cikin addini. Shine fata na a kansa.
To me yake tafa da ke nan Freedom Radio yau da safen nan?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Yau na zo ne a matsayin 'yan da'awa for Janna. Na zo in haɗu da Malam Usman in ji labarin shi, sannan kuma mu ga yadda za mu taimaka mishi, shi ma kuma ya taimaka al'umma musulmai.
To alal misali, me ji hankalinki a cikin labarin shi?
Gaskiya labarin daban tausayi, daban tausayi, kuma in ka kalle shi Allah ne yake jagorantar mutum ya samu wannan inspiration din, because kowa Allah yana guiding in shi towards zuciyar mutum. Idan zuciyar mutum is clean, Allah will always guide him towards abin nan, hanya madaidaiciya ta musulunci.
Hanya Kuma wato Allah ne ya buɗa mishi.
Allah ne ya buɗa mishi because Allah ya ga zuciyar shi, saboda Allah ya ce in kana neman guidance Allah zai baka.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Baba ta ce.
Na kwana, ina gajiya.
Ba gajiya.
Dama ni ce na ji labarin. Kullum ina sauraron ku.
Yanci da rayuwa.
So da na ji abin har tsikan jiki na tashi yayi da nake ji. Wallahi sai na ci to bari tunda suna wannan abubuwa, bari in gaya mata ko akwai abin da za su yi akai.
To zan ce Allah ya saka da alkhairi, Allah da haka ake son iyaye da 'ya'ya a kan duk wani aiki na alkhairi.
Haka ne.
To wani dan abu ce goma shi ne zaki cewa akan alal misali gaba ɗaya shirin 'Yanci da Rayuwa, ko kuma ki gaya wa shi Malam Usman?
Eh, to 'Yanci da Rayuwa gaskiya ina saurara su, kuna taimakawa jama'a ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya baku ƙwarin gwiwa ci gaba da yin haka.
Amin.
Eh, Malam Usman kuma Allah ya bashi ladan abin da ya dan ya sha wahala yadda na ji ɗin nan. Wallahi to Allah ya taimake shi, Allah ya sa aljanna makoma.
Amin. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To mu ma mun gode da ba mu iko da dama da za mu interacting da shi.
To madalla.
Kai ma ga ka a wannan gida na Freedom Radio, kuma a cikin wannan shiri na 'Yanci da Rayuwa, za mu so mu ji me ya ja hankalinka aka zo zuwa ga wannan shiri.
To, abin da ya ja hankali na yanayin yadda ya samu kansa a cikin yadda musulunci ya riga ya tarbiyyantar da mu wajen karatu. Ni karatun da aka bashi da ya zo ya haddace ƙur'anin nan shine ya fi bani ta'ajibi sosai. Haddace shi da aka yi a shekara 2, kuma aka je aka bashi dama ya karatu a kowane fanni na kowace rayuwa. Dan me? Saboda ga manufar da ake so a cimma. Shi yasa ni wannan abun ya taɓa zuciyata, wanda yana da kyau a ce musulmi mu dinga samowa da kanmu irin wa'innan foundation ɗin da za a dinga ɗauko 'ya'yanmu wa'inda ba su da ƙarfi, ba su da iko, a dinga ba su dama su yi karatu mai zurfi, wanda su ma za su dinga ƙalubalanta irin wa'innan matsalolin da ake turo mana su a cikin addini. Eh, masha Allah, na gan shi a cikin yadda nake so in gan shi, saboda Kano ya zo, kuma Kano garin musulunci ce, kuma garin taimakonsa ne. Shi kan na same shi a cikin ni'ima, a cikin walwala, kuma na kalle shi, na ji daɗin ganinsa da ne, kuma Allah ya tabbatar mana da shi a cikin musulunci da mu da shi baki ɗaya. Abin da zan yi kira akan al'umma ga baki ɗaya, dinga yawan sauraron wannan shiri na 'Yanci da Rayuwa, don za ka dinga jin abubuwa waɗanda kamar ma ba su faru ba. Marasa ƙarfi ga wannan an tsare shi ba tare da haƙƙinsa ba. Don irin wa'annan shine nake so jama'a da al'ummar jihar Kano da Allah mu dinga mayar da hankali wajen sauraron wannan shiri, domin me yana da fa'ida sosai da sosai.
To madalla, ta bakin wasu bayan Allah kenan da suka kawo ziyara wannan shiri domin ganawa da shi wannan matashi wanda ya karɓi addinin musulunci. Muna kuma godiya gare su da fatan kuma Allah ya ci gaba da tallafawa da karfafawa. Yanzu kuma bari mu je kai tsaye ga baba mahaifi ga shi, wato baban gida mutumin nan dan bijilanti da ya rasa hannu. Kai ne mahaifin matashin nan wanda ya rasa hannunsa a cewa 'yan ta'adda suka yi masa ganganci, kuma ƙarshe sai ya zo wannan shiri ya kawo kuka. A me zaka ce kan wato abin da ka gani da abin da ya faɗa daga wancan lokacin zuwa yanzu?
Shi wannan yaro ni ne mahaifinsa. Abin ma da ya kawo wani makasudi shi ne in zo in yi godiya akan ainihin abubuwa na alheri da wannan gida ya taimaka a ya kai ga haka. A godiya ta musamman kuma da nake miƙawa ga Hajiya Aisha, ina miƙa godiya ta ta musamman gare ta dangane da wannan abin alheri da aka yi. Sannan ga Hajiya Barista Badiha, ita ma ina miƙa godiya ta ta musamman gare ta. Ga babanan a zaune, shi ma ina miƙa godiya ta ta musamman gare shi. Ga Yallaɓai Fage, ina miƙa godiya ta ta musamman gare su akan wannan abin alheri da aka yi masa. A alal haƙiƙa wannan abu da aka yi wannan yaron an taimaka masa ƙwarai da gaske, kuma an taimaki rayuwarsa inda zai iya tafiyar da harkokin rayuwarsa da shi da iyalinsa, cewa gashi hannunsa inda yake da karya, gashi kuma za a yi masa wani hannu. To dukkansu da wanda ya ba da a daidaita sahun nan da kuma wanda ya bayar daga kwandala zuwa abin duk da ya sauwaka, ina yi musu godiya. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa su ɗauka a aljanna, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya saka masa. Wannan gida kuma na Freedom, Allah ya karfafe shi, Allah ya ƙara masa inganci, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, gidan nan ya ɗaukaka, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Bayan haka zan yi amfani da wannan dama wajen wani roƙo tare da kira musamman ga ainihin gwamnatin jihar Kano da ma'aikatar shari'a ta jihar Kano dangane da shari'ar wannan yaro da ake yi. Waɗannan yara da suka aikata masa wannan aiki, na tabbata akwai wajen mutum huɗu ko biyar A tsare a gidan gyaran hali suna nan, kuma sun tabbatar akwai 'yan tabiyu da 'yan sanda suka yi musu, sun yi ikirarin cewa su suka yi masa wannan abu. Akwai shaidu a wajen 'yan sanda da makaman da suka yi masa wannan abun duk suna nan a wajen 'yan sanda. Saboda haka ina roƙo tare da kira ga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano da kwamishinan shari'a na jihar Kano da alƙalin alƙalai na jihar Kano, don Allah don girman Allah ina kira a gare su su taimaka akan wannan shari'a. Don Allah don Annabi ya zama na cewa an yi wannan shari'a an ba dukkanin mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan yaro idan yana da haƙƙi, don Allah a taimaka a fitar musu da haƙƙinsa, sannan in ba su da haƙƙi su ma a sallame su su fito su yi rayuwa. Na biyu, ina godiya ga ainihin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, musamman a Bacirawa da Bijin, waɗanda ba don da taimakonsu ba a lokacin da abin ya faru da shi, to da yanzu wani labarin ake yi. Ya je ya faɗi a gaban su 'yan sandan da suka gan shi, ba su yi wata wata ba, suka sure shi suka kai shi asibiti, kuma suka tsaya suka tabbatar an cece shi, an abin nan ɗin rayuwarsa, an tsayar da jini da yake ta zuba a jikinsa. Sannan suka dawo unguwa suka zo suka riƙa binciken daga ina yake. 'Yan sanda sun taimaka ƙwarai da gaske, musamman Basirawa da Bijin. Ina yi musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da suka yi Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda haka a taƙaice dukkanin waɗanda suka yi wannan taimako da waɗanda suka bashi a daidaita sahu da waɗanda suka yi masa wani taimako ma da ya je ya karɓa a asibiti kwanaki, duka ina yi musu godiya. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa a ɗauka a aljanna. Assalamu alaikum.
Baban gida, a gurguje me zaka ce a kan abubuwan da ka samu, musamman waɗanda suka tallafa maka dangane da wannan ibtila'i da ya same ka?
Da farko dai ina gode wa Allah madaukakin sarki.
An ce ka daina wannan kukan, ka daina kuka, ka daina kuka.
Ina gode wa Allah madaukakin sarki. Ina kuma gode wa waɗanda suka bayar da wannan tallafi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Na gode, Allah ya saka musu da alkhairi.
Sai kai a malam, kai ma gashi ka shigo kuma ka ga shi abin da wannan shi matashi samu, kuma ko ba komai kai a matsalar da ka shiga na iya cewa kowa da inda Allah ya jarabce shi, kai taka jarrabar ta daban ce. Na farko ka rasa iyayenka, ƙarshe kuma ka faɗa hannun wasu suka canja maka rayuwa da tsarin ka taso a ciki, kuma yanzu ka sama wa kanka makoma. Allah ya baka lokaci ya raya ka, domin da Allah ya ga dama tun asan da iyayenka suka rasu kai ma sai ka rasu, amma Allah ya baka a matsayin wato wata alama ce tasa da zai nuna al'umma. Me zaka ce dangane da musamman yadda al'umma suka taso kan lamarinka, kowa ya shigo ciki ya rungume ka, duk kuma bana jin a cikin waɗanda suka ce bari su rungume ka na akwai wanda kai ka san su a baya?
Alhamdulillah, ashkuru lillah. Kamar yadda Ubangiji yake faɗa a cikin littafinsa, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Wato shi Ubangiji ya halicci dukkan komai ne a bisa kaddara. To wannan abubuwan da suka faru na ɗauke su a matsayin kaddara, kuma wacce take sanadinta wasu alkhairai suka zo. Sannan abu na farko da zan fara godiya a kansa shine babban abin shine a da zan ce na rasa iyaye, na rasa komai, to amma sai gashi Ubangiji cikin ikonsa ya kawo min iyaye wanda ni yanzu ban ma san adadin su ba gaskiya. Da maza da mata, na sami yayye, kanne, abokai da komai da komai. Ma'ana dai babu wani abu wanda nan ce na rasa shi yanzu. Sannan ina ƙara godiya da duk wanda suka yi addu'a da wanda suka kawo min gudunmawar kaya, takalmi da kuɗi da masu aiki da komai da komai, dan mutane da yawa ma sun ce za su bani aiki. To alhamdulillah, kuma gaskiya ina ƙara godiya sosai ga ita hukuma ta Correction Center, wadda su ma gaskiya sun bani gudunmawa sosai ta hanyar ƙarfafawa da haƙuri, ka yi haƙuri, abubuwa da sauransu, da kuma yadda sanadinsu ma na zo na kasance gani a wannan fili wanda yake mai albarka na gidan Radio Freedom. To gaskiya babu abin da zan ce sai dai Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya saka da aljanna. Mutanen duk da suka taimaka mutane ne da yawa wanda sunan wasu ba zai faɗi anan ba gaskiya. Dan wayanda suke gabana yanzu ba zan ce ko in faɗi sunansa haka ba, musamman kamar ba zan ce barista ba, sai zan ce mama Badiha ko in ce mama Aisha ko mama da sauransu da su yayana da su gasu nan dai su Baba Juba Ibrahim, su ma iyaye da sauransu. To gaskiya ni alhamdulillah na samu iyaye, na samu yayye, na samu kanni, kuma na samu mutanen da in na yi kuskure ma za su gaya min, in ma na yi kuskure za su mare ni, za su dake ni, za su yi min komai. Wanda kuma wannan A sa ka a hanya, wannan shine babban gata, ta yadda in kai kuskure za a gaya maka da sauransu. Amma da ko me zan yi, babu ma wanda ma zai kula ma balle ya ce daidai kai ko ba daidai ba. To alhamdulillah. Sannan akwai shi shugaban correction center na Kurmawa, Alhaji Baba Ma'azu. To gaskiya ko da yaushe yakan bi kaman ɗakuna haka yana irin mana wa'azi, wadda da dai aikin liman ne, to yakan ɗauki wannan shi ma ya dinka wa'azi, musamman waɗanda suke jin cewa ai damuwa tunda Allah ya kawo su kurkuku to sun ma daina sallah, sun ma daina kaza da sauransu. Akwai irin su da yawa. To amma yakan yi ƙoƙari ya ba su ƙarfin gwiwa da nuna maka cewa ai kawo ka nan ma da Allah yana so ne ka nutsu ka gyaru, domin akwai wanda sun fi ka laifi kuma suna nan a waje, Allah ya musu talala kuma yana nan yana jiran su. To Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Da kuma wannan gida na Freedom wanda ya ware guri wanda kowa zai iya zuwa ya kawo kukansa a saurare shi kuma a kawo masa tallafi da gudunmawa. To gaskiya su ma Allah ya saka masa da alkhairi. Da kuma kamar ita barista da ita ma take ba da lokacinta musamman don irin wannan da bibiya da sauransu, don akwai wancan shirin da aka yi a gaba a lokacin matsala ta zuwa lokacin kuma ta ɗauki mataki. To gaskiya ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Da kuma ita jagoran shirin, ita ma mama na Aisha, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ni yanzu alhamdulillah iyayena suna da yawa. Bana mantawa akwai wani aboki na Reverend yake ce min to ai na rasa komai a rayuwa, yanzu zan je ta garari ne har na mutu. To yanzu wannan kamar ba ma sai na ce komai ba, na samu komai, na samu iyaye, dama dai su zai mun gori. To alhamdulillah musulunci ya bani komai yanzu, ina gode wa kowa, Allah ya saka da alkhairi.
To sannan kuma nan nake gani ya kamata a mi sallama, amma dai ga tallafin da ka samu na Malam Usman, akwai 20,000 wadda wannan ban Allah ka, akwai wanda suka ka 5,000 5,000, na haɗe wasu, wasu kuma gaskiya ban haɗe ba, ka gansu a cikin takarda amma da lambar waya da sunan waɗanda suka kakkawo. Ga su nan na tattara maka, ga su malam, ga shi tallafin da ka samu. Sannan kuma ka san a jiya ma akwai ɗaya daga cikin manyan malaman Kano ya zo nan kuma yana gabatar da shi a nan Freedom Radio, kuma ya baka kuɗi, shi ma nasu tallafin kenan, dan shi ita a ranar ma ya turo min a account ɗina, yace so nake da Allah a bashi maza maza ya dan samu abin da zai ci. Nace Allah yana da kuɗin abin da zai ci, amma jiya na ciro kuɗin daga account na bashi ya baka da hannunsa, ko ba haka kai ba?
Na'am, haka yake, Allah ya saka masa da alkhairi.
To shi ma kuma sannan ya saurare ka ya ji abin da kuma kazalika akwai inda dama gaskiya malaman Kano ne sun saurare ka, an haɗa ka da su majalisar malaman Kano yau da zakka yau.
Duk da dai an ce ka a faɗa, kusan duk sun fito jigajigan sun yi magana.
To Shine babban magana.
shine babban magana. Kuma shine ya saka mu muke alfahari da ku. Abin da nake so kenan, ku din ku yi magana irin wannan abin, ku ji zafin shi, saboda ku ne za ku iya yin komai. A daina barin mu a baya, shine gaskiyar magana.
To Allah saka da alkhairi. Ga wannan kuɗin da shi a dan fansho ya kawo maka, dan fansho ne, ka san fansho ko? Mutum ya gama aiki fa fansho.
Yana ji da kansa.
Yana ji da kansa ga shekaru, amma kuma kullum muka kira a nan gurin shi ma kan gaba yake. Duk da cewa alal misali ni kisan ba zan ce alhamdulillah, kin sa akwai alal misali wanda suke bada gudunmawa alal misali sosai sosai su yana ɗaya daga cikin su wanda baya gajiyawa, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya kara masa lafiya ya ja kwanansa.
Nawa ka karɓa ne?
Wannan kuma su ma ga sunan ƙanana ƙanana masu 2,000 masu 5,000 duk na haɗa na
Da na 20 ɗin ma ai yanzu nan wajen kuɗi 60,000 ne a nan.
Ai sun kai 100. Ai sun kai 100.
To muna fatan Ubangiji Allah ya riƙa maka, Allah kuma ya saka amfani da su. To hajiya anan za ki sallama saboda lokaci ya riga ya cin mana.
Malama Aisha da ke da Badihatu, ba abin da kowa dai zai ce muku, kuma dama ba don kuwa kuke ba, kuna yi domin Allah. To Allah ya ga hidimar ku ya karɓa. Ni abin da sun ce haka nan dukkanin sauran da suke ba da gudunmawarsu, ɗan prison ne su ɓangaren shari'a ne duka.
Wannan saka da alkhairi, ta mayo ta bulayi. A dama mu a teburin nan ko namiji ne ya zo wani zubin sai ya koka.
Saboda abin da za a gani din.
Wallahi kin ga mun sa ta kuka. Allah saka da alkhairi. Hajiya Binta Abdulhamid kenan, Director Schools a nan jihar Kano, wadda ta shigo wannan shiri, kuma na so a ce duk da cewa gashi abin arziki ta gani, ga farin ciki, amma kuma abin ne da bayan da za ka yi sai ka ji ya taba maka zuciya. Musu babu lawan da me za ka yi sallame mana shirin na yau?
To, ni abin da zan yi sallama shine kusan kullum mu dukkanin wanda ya samu kansa a cikin wani yanayi cewa 'yan uwanmu ne, kuma kullum mu dinga ganin cewar addini shine dai jigonmu, kuma mu zamto masu kamanta gaskiya da riƙon amana. Wannan shine ne abin da
To a Muzammil Ado Fagge, me zaka rufe mana wannan shirin na yau?
To abin da zan rufe shine, na farko dai muna gode wa dukkanin wanda ya kawo gudunmuwa a wannan abubuwa da suka faru na mutum biyu, da wannan dan bijilanti Da shi kansa wannan bawan Allah Malam Usman. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su a gidan aljanna. Sannan kuma ina kira ga kamar yadda yayana ya magana akan mutanen da suke taimakawa a prison, waɗanda suke kaiwa har ga wata mata wacce addinin Kirista ma take yi, take iya ɗaukar nauyin abincin mutum 2,000. Kuma ya yi magana cewa a baya akwai waɗanda suke yin waɗannan, amma duk waɗanda suke yin wannan Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, duk sun mutu. Sai gidan da ya faɗa waɗanda kamar su ne kawai suka manyan gidaje.
Manyan gidaje
Amma waɗanda aka yi magana a kansu waɗanda suke yi Allah ya musu rasuwa. To Ubangiji Allah ya ba mu waɗanda za su Gurbin akwai masu rai mutum biyu.
Akwai masu rai.
Waɗanda suke da yawa a cikin su mutum shida ya faɗa, mutum huɗu sun mutu. To Ubangiji Allah ya ba da gurbin waɗanda za su mai waɗannan bayan Allah, waɗanda ba dan ya faɗa ba, ba wanda ya san suna wannan aikin alkhairi. To babu shakka wannan aikin alkhairi ne suke yi. Ubangiji Allah ya kawo waɗanda za su yi abin da yake na alkhairi kamar yadda suka yi su ma suka ɗora.
Da me za ki rufe mana shirin na yau?
To, da murna zan rufe saboda wannan ta goma shi da bayan Allah nan suka samu da makoma mai kyau da mafita.
Insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya saka wa kowa da alheri. Gashi da yau muna farin ciki, muna murna. Dukkan masu taimakawa, Allah shi ya san irin hukuncin da zai musu da alkawarin da ya na wanda ya kyautata. Allah ya yi musu tukuici da gidan aljanna mafificiya. Allah ya tabbatar da kowa da alheri. Allah kuma ya sa mu wuni lafiya.
To Baba Tukur Ibrahim, yau kai ne na ƙarshe. Ka karɓi kujerar barista. A da za ka sallame mana wannan shirin?
Gaskiya ne, wato da abin da zan sallame shine ni majalisar malamai ta jihar Kano gaskiya bata taɓa burge ni irin wannan karan ba, kuma ba su taɓa yin wani hoɓɓasa da ya fito ƙarara na nuna kishi da ƙwazo da jajircewa akan wannan addinin namu irin wannan karan ba. Kuma wannan ya nuna maka cewar babu shakka abubuwan da ake yi ci gaba ake samu har kullum. In ka duba ƙasashen da suka ci gaba zaka ga su dai ba su karɓi addinin musulunci ba, amma ɗabi'unsu da abubuwan da suke gudanarwa za ki samu a kan mutum ɗaya sai a yaƙi a ƙasa, wanda za ka yi ta mamaki. Misali in anan ne ma za a murtsike shi kamar tururuwa, to za ki samu za su yi. To babu shakka majalisar malamai da sauran malaman da muke da su a jihar Kano, alhamdulillahi, sun nuna hoɓɓasa, kuma wannan shine ainihin wato nuna kishin musulunci na zahiri. Kuma Allah ya saka musu alkhairi da waɗanda suka ba da gudunmawa ma duk Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Su kuma wannan bayan Allah, musamman wannan mahaifin da aka yanke wa wannan hannu, babu shakka yayi wani kira. To in Allah Ubangiji ya yarda, ina tabbatar masa wannan kiran da yayi na ma'aikatar shari'a, wato da kuma ɓangaren da suke, tunda ɓangaren shari'an nan guda uku ne dai yanzu misali matakin da za a taka. Yanzu kes ɗinsu yana matakin kotu ta ƙasa, wanda daga nan 'yan sanda na imanin yanzu sun kammala bincike, sun haɗa kundin bincike, sun tura ma'aikatar shari'a. To in Allah ya yarda za mu yi tsayin daka mu ga cewar wannan kundi na gurin 'yan sanda ya je gurin ma'aikatar shari'an nan, kuma an fitar da wannan shawara da ake bayarwa, wanda daga lokacin kuma za a ɗora a dawo haya court a ci gaba da gudanar da wannan shari'a. Kuma ina tabbatar masa da kuma ba su ƙwarin gwiwa cewar insha Allah za a yi abin da ya kamata wajen ganin an tabbatar da adalci akan ita wannan shari'a. Da wannan zan ce Allah Ubangiji ya ba wa kowa alkhairin ainihin abin da ya aikata, Allah ya sa mu yi ni lafiya.
Amin ya Allah. To ni ma duka a nan zan sallame shirin madadin su kansu wanda gabatar da shirin nan tare da kuma bayan Allah da kuka ji muryoyinsu da duk wanda suka yi shigowa shirin nan domin su tallafa, domin mu muna jin su da ba za su muke rawa cewa shirin nan ba an kallafa shi ne ba. Tun a farko na faɗa, an yi ne domin wayar da kan mutane kan al'amuran shari'a da batun wato zama a gidan gyaran hali da tarbiyya, mu jiyo halin da suke ciki domin mu zo mu bayyana wa mutane kamar yadda aka ce wata duniya ce duniyar su, domin a samu mafita, sannan a rage yawan aikata laifuffuka. Idan an kai mutum gidan yari to ya kasance in ya fito halayyarsa ta gyaru. Kuma a yi mun shiga wannan fafutuka kuma duka kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Allah ya dubi abin da ake yi kuma mutane sun karɓi abin. To ni a ƙarshe a zan yi sallama da ku, amma ina ba ku lambar waya domin ana ƙorafi don cewa ko lambar waya mun ba ma bayarwa a wannan teburi. To muna nan a dandalin Freedom Radio Najeriya, in ku shiga YouTube za ku ma saurari shirin na Yanci da Rayuwa. Sannan kuma muna nan a shafin ma Facebook na Freedom Radio Najeriya. Kazalika za ku iya tura tambayoyin ku kan abin da ya shafi dokoki, 'yan sanda, ko kuma abin da ya shafi neman haƙƙi, ko kuma abin da ya shafi wato wata shari'a da kuke ganin ta shiga ta ɗan kwaikwayo muku ba a fahimta ba. Don wani zuba rashin fahimtar shari'a mun fuskanci a teburin nan yana sa wani mutum ya zai ƙara aikata laifi. Insha Allah idan kun turo tambayoyin ku za mu rinka ɗauka a kan layin wayan mu na 081 08483731, 08108483731. Amma kawai tambaya za a turo a gajeren sako, kada a yi kira. Idan akwai buƙatar kira, insha Allah in aka rubuta mana za mu kira mutum. Sako kawai za a turo, domin kada kiran naku ya hana sakonnin a shigowa. Muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkanin waɗanda suke kasancewa tare da mu, wanda suke tallafa mana, musamman ma shi injiniya Ibrahim Baffa Ja'in, wanda shine ya ɗaukar mana wannan sauti ya kuma tace mana shi, da abokin aikinsa da ya tallafa wajen ɗaukar shirin, Yunusa Muhammad Tukuntawa. Rashid Bello Muhammad muke fatan ku ci gaba da kasancewa da mu sai wani makon. Bisalam.